Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Wanda yake neman sulhu kuma a ce zai yi abu wani abu na kuɗin ne.
Mun shure ba mu karɓa ba, ba mu yarda ba, domin ba a yi adalci ba.
Alhamdulillah, daman na ce ko za a yi sulhu to da sharaɗi.
To ai ba abu ba ne ma da za a karɓe shi balle a yadda da shi.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Biyo bayan sauyin sheka daga PDP zuwa jam'iyyar APC da mataimakin marasa rinjaye na majalisar dattawa Sanata Washaye a makon da ya gabata, a wannan rana majalisar ta sauya shi da Sanata Shu'aibu Isa Lawu. Cikin wata wasiƙa da shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Iyorchia Ayu ya aikewa majalisar dattawan, wadda ke nuna amincewarsu na naɗin Sanata Shu'aibu a matsayin mataimakin shugaban marasa rinjaye. Yayin karanta wasiƙar a gaban zauren, shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Lawan ya ce bayan wani zama da kwamitin kokas na jam'iyyar PDP suka yi, sun fitar da Sanata Shu'aibu Isa a matsayin wanda zai maye gurbin mataimakin shugaban marasa rinjaye. To wannan kenan. Har yanzu dai tsugunna bata kare ba dangane da sulhunta jagororin jam'iyyar APC Kano, wanda yanzu haka za a iya cewa baya ta haihu, domin kuwa a wata matsaya da uwar jam'iyyar ta ƙasa ta fitar a daren jiya Litinin, ta bayyana wasu ƙa'idoji da suka haɗar da rushe shugabancin jam'iyyar gaba ɗaya tun daga matakin mazaɓa har zuwa shugabancin jiha, sai kuma hana shiga wata gunduma ko yanki har sai ɗan jam'iyya na yin zaɓe a wurin, da kuma kafa kwamitin masu ruwa da tsaki na kowace ƙaramar hukuma waɗanda za su yi aikin fitar da sabbin shugabanni. A cewar sanarwar, mutane biyar ne kawai ke da ikon karɓa ko kuma ƙin karɓar rahoton aikin da aka yi na fitar da waɗancan shugabanni, da suka haɗar da gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Sanata Malam Ibrahim Shekarau, sai kuma ragowar 'yan kwamitin, wato Honorable Yakubu Dogara da gwamna Bello Matawalle da Sanata Abba Ali. Sai dai kuma bayan fitar da wannan sanarwa, tsagin G7 suka nuna rashin amincewarsu kan waccan takarda, domin kuwa a cewar jagoran tsagin Sanata Malam Ibrahim Shekarau, waccan takarda ba ta ƙunshi dukkanin abubuwan da suka tattauna ba, kana kuma gabanin su ya arba da ita an fara dankawa gwamna Ganduje.
Takardar nan sun ba a ma yi maganar wannan matsayar da muka bayar da tasu ɗin ba. Na biyu, kafin a kawo mu takardar nan, ni da nake jagorantar ɗaya ɓangare, an ce an kai wa gwamna. Amma kafin ma mu samu, sai muka ga takardar nan ta shiga duniya, ta shiga social media, ana talla da ita. Idan muka rubuta takarda muka aika wa shugaban jam'iyya. Kuma na uku, ya mutum biyu suna jayayya, sai kuma a ce a'a, idan Musa da Isa suna jayayya, sai aka ce kai Isa je ka gurin Musa, shi zai jagoranci sasantawa. Sai wani irin adalci ne?
Da kake nufi kenan da haka?
Abin da ake nufi, misali, sai aka jera aka ce shi gwamna Ganduje shi ne zai jagoranci zaman da za a yi na sasantawa. Sai kukan da muke shi ne shi ya jagoranci wancan abin da ake da muke ganin an zalunce mu. Da kuma za a ce shi zai jagoranci zaman sasantawa? Ai kamata yi uwar jam'iyya ta wakilta wanda zai jagoranci wannan zama. Ba na iya ba da musu cewar gwamna a kowane state yana gwamnan nan shugaba ne a jiharsa a cikin jam'iyya, ba na ja da wannan. Amma kuma tun da ana jayayya ne da shi da waɗanda suke tare da shi cewa ba a yi adalci ne wajen zaɓuɓɓuka da aka yi na fitar da shugabannin jam'iyya, kuma shi ne jagoransu. Sai kuma aka ce a gurin da za a je a zauna ya shugabanci yadda za a warware. Ita ko jam'iyya sai ka ce wanda zai shugabanci. Mun shure ba mu karɓa ba, ba mu yarda ba, domin ba a yi adalci ba. Kuma yana tabbatar wa jam'iyya a shirye muke da a tabbatar da an yi wa kowa adalci, ya yi biyayya a haka.
Jagoran G7 kenan, Sanata Malam Ibrahim Shekarau, yayin ganawarsa da sashen Hausa na BBC. To sai dai kuma wannan gaba za a iya cewa ta buɗe wani sabon babun siyasa a Kano, Inda tsohuwar ga maciji tsakanin ahalin G7 da kuma tsagin Gandujiya ya ƙara ɗaukar ɗumi. Dama dai tun a baya kowane ɓangare na ikirarin a yi masa adalci, musamman yayin gudanar da wancan rabon mukamai. Ko da dai tsagin na G7 ya zargi uwar jam'iyyar ta ƙasa da nuna ɓangaranci yayin bayar da waccan takarda, wanda a nan gaba za mu je matsayar uwar jam'iyyar. Amma gabanin nan ko me ahalin Gandujiyar ke cewa? Ga dattijo Sani Garka ɗan Bata da tasa mahangar.
Daman na ce ko za a yi sulhu to da haraɗi, to haraɗin da na fari ya tabbata. Abdullahi Umar Ganduje uwar jam'iyya ta ce shi ne jagora. Shekarau mataimaki ne, kakwai mataimaki ko ya bi ko a tattake.
Yaushe wannan labarai fita, baba?
A maka ji, a rediyo ne ji. Kuma Abdullahi Umar Ganduje nan shi ne zai tuntuɓi ƙananan hukumomin nan 44 camomi na mulki. Kowanne ya faɗi, in an gama shi zai kai wa uwar jam'iyya. Ai da ka ji ko 'yan bakwai 'yan kama guri zauna sai da suna cewa wai su wannan matsala ba su yadda ba. Ko ku yadda ko kan ku yadda, ai kun makara. Uwar jam'iyya ta bincika mu zaɓen da muka yi da na mazaɓu da na lokal gamman da na jiha, akwai sanin 'yan sanda na farin kaya da baƙin kaya, akwai sanin ana to kuku babu. Kuma maganar shari'a ma in Allah ya yarda za mu tattake ku a shari'a ma za mu kada ku in Allah ya yarda, domin me mu ne muke da heda, ku kuma ku heda. Shari'a dole heda heda eh.
Batu ake na sulhu, ku sulhunta mana ku zauna domin jam'iyyar taku ta ci gaba.
Ba sulhu ake so ba, suka ce ba su yarda da sulhu ba, wai sun yi mutu ba su yarda da sulhu ba. To saboda haka mu muna da field marshal guda shida. Na ɗaya Abdullahi Abbas, na biyu Murtala Sule Garo, na uku mataimakin gwamna Nasiru, na huɗu Nasiru Ali Kokoki, na biyar Muhammad Garba, na hida Musa Ilyas Kwankwaso. Sai janar janar kaɗan daga ciki akwai Fa'izu Alfindiki, akwai Aruwa, akwai Sulaimanu Abdulwahabu.
Dattijo a jam'iyyar APC kenan Alhaji Sani Garka ɗan Batta. To amma da yake an ce fahimta fuska kan waccan dambarwa, Adamu Abdullahi Karkasara ya shigo da faɗin duk ƙoƙarin da tsagin G7 ke yi suna yi ne domin tseratar da jam'iyyar daga hannun 'yan fasa-fasa mu sha ruwan kwai.
Addu'o'in da kuke yi kullum Allah yana karɓa, domin duk hanyar da aka biyo dan a cutar da wakilan ku yan G7, Allah yana taimakon su, suna ankara da irin duk wani kulle-kulle da za su yi. Tsarin nan wayanda ake ƙoƙarin haɗa wannan a zauna dan a daidaita, ba wata magana da zaka kulla da su sahihi ya kuma ta tabbata. Da haka mutanen nan ƙarƙashin jagorancin Malam Ibrahim Shekarau, Sanata Barau Jibrin suka tsaya tsayin daka wajen ganin cewa ba a zalunci al'ummar jihar Kano ba. Wannan abu da aka zo da shi na cewa za a turo kwamiti dan ya zo jihar Kano ya zauna dan ya tantance wannan al'amura a daidaita, to da aka tashi turo kwamiti sai aka ce an turo Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kuma ba zai taɓa yiwuwa ba duk duniya a ce kana rigima da mutum a ce za a turo wani da zai zo ya sulhunta ku, kuma a turo wanda yake jayayya da shi. To ai ba abu ba ne ma da za a karɓe shi, saboda duk abin da aka zo da shi mutanen nan suna da gogewa, suna da ilimi, sun yi fatali da wannan tsarin. Kuma mutanen da suke ta cewa wai jagora da Salamar Ganduje shine jagora a tsaka, to me wani abu kamar ka zo karamar hukuma ne ka ce hakimi shine uban kasa, dama shine uban ƙasar. Kamar ka zo unguwa ne ko yanki ka ce daga shine kaza, dama shine kaza din. Kuma dan ka ce gwamna shine shugaba a jihar Kano, to wa yake musun cewa shugaba ne ko jagora ne a jihar Kano? Babu mai musun wannan. Amma jam'iyyar APC jam'iyya ce ta kowa, ba wani mutum da zai zo da sarransa alhalin sun lalata al'amuran jihar Kano. In ka bar jam'iyyar nan a hannunsa a jihar Kano, wallahi ba wanda zai zo ya zaɓi jam'iyyar APC, domin sun saba wa kowa. Wa'annan mutane NG7 musamman su Malam Ibrahim Shekarau, Sanata Barau Jibrin, su suka tsaya suka jajirce wajen ganin cewa sun tallafa al'umma.
Adamu Abdullahi Karkasara kenan hadimi ga Sanata Barau Jibrin. Kuma da yake tun lokacin da aka fara gudanar da wancan sulhu akwai 'yan majalisun tarayya da aka sanya su a ciki domin dai ƙara wa daɓe makuba, cikinsu kuwa har da Honorable Kabiru Alhassan Rurum, wakilin mutanen Rano Kibiya da Bunkure, inda a wannan rana babba Tarauni ya shigo tare da yaba masa bisa yadda suka yi ta ƙoƙari wajen ganin sulhun ya tabbata.
Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala namijin ƙoƙari da wannan ɗan majalisa mai wakiltar Rano da Bunkure yake yi bisa wannan sulhu na alkhairi. Kuma irin wannan namijin ƙoƙari da yake dama mutum ne wanda al'ummarsa sun riƙe shi bisa amana, shi ma kuma ya riƙe yankinsa bisa amana.
Batu ake na aikin raya ƙasa.
To ai magana sulhu ita ce yanzu a gaba, ai aikin raya ƙasa alhamdulillah rabbil alamin. Ai inda yake wakilta ai su talakawan wajen sun san waye shi, kuma in ka Je Rano da Bunkure Kibiya, ai yayi abubuwan da za a yi ba mashi. Saka wannan mutum namijin ƙoƙari da yake, kuma harkar wannan sulhu mu ba za mu janye ba. Janye ba za mu ba, saboda shi wannan dan majalisa abubuwan da yake na alkhairi dole a yaba mashi. Wannan shine abin da muka hango muka duba, kuma da irin kai kawo da yake a portfolio local government ma in ka duba shi ma kansa abin a yaba mashi.
A iya cewa kun hango rashin nasara kenan kuke so lallai sai an yi sulhu?
A'a, babu ta rashin nasara. Ai ita nasara ta Allah ce. Ai akan nasara muke. Ba ma irin shi wannan dan majalisa da yake ga maka shi Alhassan, saboda abin da yake na alkhairi ai shi jam'iyya ce a gaban sa. Mu muna mai fatan alkhairi da irin wannan mijin ƙoƙari da yake, kuma jam'iyya ce a gaban sa, kuma insha Allah rabbi wannan sulhu zai zo mana da alkhairi, kuma zai zo mana duk dan jam'iyya zai ji daɗi insha Allah rabbi. In ka je wannan yanki nashi na Rano da Kibiya da Bunkure, ai yayi abubuwan da kuma hawansa na farko in ka duba yayi abubuwa na alkhairi, sannan an yi empowerment, an yi abubuwan da aka taimaka mutane da samun mutane ayyukan yi da raya aiki na karkara da abubuwa. To ba abin za mu ce da wannan ban Allah sai dai Allah saka alkhairi. Kuma akwai wanda ma suna nan gasa wani ya haɗa na biyu miye, amma shi wannan ban Allah su kansu mutanen da yake wakilta fatan alkhairi suke mi da tabbatar da cewa wannan yayi namijin ƙoƙari a cikin wannan wakilci nasu da yake, kuma suna jin daɗin sa.
Babba tarauni kenan a tsakar gidan jam'iyyar APC. Kuma nan za mu jingine wannan batu, alabashi nan gaba kaɗan za mu je martanin uwar jam'iyya. Yanzu kuwa bari mu leƙa ƙaramar hukumar Sumaila, inda fiyar jam'iyyar PDP yankin Baban Naira Ɗaita ke godiya ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso bisa yadda yake sanya ƙwarya a gurbinta a kunshin shugabancin jam'iyyar PDP.
Mu al'ummar karamar hukumar Sumaila ya gama share mana kukan mu a siyasance, domin ya ɗauko ɗaɗan usuli wanda jama'a suka yarda da shi. Yanzu PDP Kwankwasiya ta dawo hayyacinta a karamar hukumar Sumaila, domin ya ɗauko Nura Uba Jakada ya ba shi ciyaman caucus na karamar hukumar Sumaila. Kaga wannan abin da ya nuna cewa ƙurun kus, domin an ɗauko wanda ba shi da haushin kowa ba kuma wanda yake da haushinsa, an ɗauke shi an ba shi wannan mukami, duba da cewa ya fito daga babban gida, mahaifinsa ma ɗan gwagwarmaya ne, gwagwarmaya ga dattaye. An rantsar da shi bisa sahalewar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a gaban duka jigajigan jam'iyyar PDP Kwankwasiya na karamar kuma Sumaila, musamman Kwamarar Nura Irama Aji, Siraja Idris Kanawa, wa'annan jagorori na ma'adalai a gaban su aka yi wannan rantsuwa. Kuma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya turo an yi wannan rantsuwar bisa sahalewarsa. Kaga mu a karamar kuma Sumaila kurrun kus Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya share mana hawayenmu, ana cewa an bashi, sai talakawa suka dinga jin daɗi suna cewa yanzu PDP Kwankwasiya karamar kuma Sumaila ba za a kai ta hannun dillalai ba. To kaga iya wannan shaidar da ya samu, kaga ai ko yanzu sai mu gode Allah. Kuma ina tabbatar maka da ka naɗa shi fa, shi wanda aka turo ya rantsuwan nan ya gani mutane da yawa suka dinga zuwa suna cewa sun dawo tafiyar Kwankwasiya saboda Nura Uba Jakada. Kaga Kwankwasiya daman da karfinta a Sumaila, kuma aka zo aka sake naɗa mata jajirtaccen jagora. To mu babu abin da za mu ce wa Allah sai godiya, babu kuma abin da za mu ce wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sai dai Ubangiji Allah isaka da alkhairi.
Baban Naira bai take nan daga PDP ƙaramar hukumar Sumaila. Shi kuwa Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura Joshi aka yi na mika tallafin janareta da kuma kayan sauti ga masallacin Ahmad Tijjani Hafizi da ke unguwar 'Yan Kaba ta hannun hadiminsa Ɗahiru Ahmad Mai Huddadu.
Muna gabatar da tallafi da mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura na kayan amsa kuwa ga wannan masallaci na Sheikh Ahmadu Hafizi da ke wannan unguwa ta 'Yan Kaba bakin kasuwa, da kuma janareto wanda yake babba wanda zai gamsar da wannan masallaci na Juma'a wajen samar da hasken wuta da kuma wutar da za ta karɓi kayan amsa kuwar da al'umma za su sami kyakkyawar kulawa wajen samun ibada. Mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura yana gabatar da irin wannan tallafuffuka ne a bisa irin tarbiyya da irin imani da irin soyayyar da yake wa janibin Allah da manzansa wajen ganin cewar ya ba da gudunmawa a ɓangaren harkar addinin musulunci. Wannan ta sa kaga Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura baya ƙasa a gwiwa wajen ba da gudunmawarsa, kama daga kan makarantun tsangayu zuwa makarantun islamiyu zuwa kan masallatan kamsu salawati da irin waɗannan masallatai na Juma'a. Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ba inda bai shiga ba wajen ba da kyakkyawar kulawarsa wajen kare wannan martaba ta wannan janibi. Kazalika Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura yana farin ciki da tsari na irin limamai na masallatan kamsu salawati da masallatan Juma'a, kamar yadda ya bamu umarni har muka sanar cewar limaman masallatan Juma'a da na'ibansu da kuma hadiman masallatai za su zama tamkar yadda ake neman aiki mai digiri, haka za a koma ana neman wannan ayyuka saboda kyakkyawar kulawar da za a ba wannan ɓangare.
Kammala jawabin Ɗahiru Ahmad Mai Hudda da ke da wuya, sai babban limamin masallacin Malam Abdullahi Liman Ya yi jawabi a madadin 'yan kwamiti.
Muna godiya da wannan taimako da muka samu daga wannan babban bawa na Allah wanda yake tausayin al'umma, kuma muke mai fatan zato da samun nasarori ga abin da ya sa gaba a dukkanin abin da ya sa gaba. So mu ga ne gashi mun gani kwata-kwata wannan magana tsakanin kwana 2 aka yi ta kaman wasa, gashi kuma an kawo shi mun gani. To saboda haka babu abin da zamu iya faɗa sai dai mu ci Allah cin masa da nasarar da ya sa a gaba, kuma Allah abin da kudirin da ke zuciyarsa na taimakawa addini da sauran al'umma Allah ya faɗaɗa shi. Sanarwa ko muna godiya da irin wannan tallafi da ya kawo. Alhaji Abdulsalam Zaura, Allah ya biya masa bukatunsa, kuma Allah ya ji kan mahaifansa, Allah ya cika mishi nasarori, wanda kuma suka bada gudunmawa suke taimakawa Allah ya basu tare. To muna fatan alkhairi, Allah ya baku tare, kuma Allah ya cimma nasara duk abin da aka sa gaba. Allah ya saka muku da alkhairi.
Malam Abdullahi Liman kenan yayin da suka amfana da tallafin AA Zaura ta hannun Ɗahiru Ahmad Mai Huddado. Daga ƙaramar hukumar Ƙaraye kuwa, Ɗahiru Siniya Ƙaraye ne ya shigo yana yaba wa shugaban ƙaramar hukumar bisa aiwatar da ayyuka ga al'ummar yankin.
Tsawon shekara guda mana akan mulki a mulkin Balaraba Isiyaku Bada karamar hukumar Karaye, domin karamar hukumar Karaye ba abin da zamu ce sai dai mu ce alhamdulillah, domin Allah ya ba mu ciyaman jajirtacce wadda duk ɗan karamar hukumar Karaye farin ciki da alfahari yake da Balaraba Isiyaku Bade.
Wani irin ayyuka za a faɗa na ci gaba a wannan shekarar da kace an kwashe ana jagoranta al'ummar Karaye?
To ai Malam Abba, a shekara ɗayan nan Balaraba Isiyaku Bade ɓangaren ilimi ya gina ajujuwa da kuma ba ɗalibai tallafin jarabawa da suke yi. Sannan kuma ɓangaren addini a Balaraba Isiyaku Bade ya gina masallaci akalla sun kai guda 5, ya gina islamiyu akalla su ma sun kai guda 7. Kuma a yanzu hakan nan transfomi da harkar gyaran lantarki su ma ƙauyuka akalla ya gyara transformer ya kai guda 9 karamar hukumar Karaye. Sannan kuma babban wani abin ci gaba karamar hukumar Karaye a yanzu ɗin nan Balaraba Isiyaku Bade ya ƙara buɗe da wani tunani nasu na cewar a zo a ci gaba da kasuwancin sayar da shanu a karamar hukumar Karaye. A yanzu an buɗe guri ana nan ana gidan sha karamar hukumar Karaye. Kaga wannan abin san barka ne a karamar hukumar Karaye, dole a yabawa Balaraba Isiyaku Bade domin jajirtacce ne a kodayaushe burin sa ya ga cewar wannan ci gaba ne zo wa karamar hukumar Karaye ya kawo shi. Kuma a ina kan haka a wannan shekara ɗaya tal dole kai ba karamar hukumar Karaye irin ci gaban da ta yi. In ba manta ba, a cikin wannan shekarar da ya yi tak a karamar hukumar Karaye sai da ya karɓa a wata wanda ya fi kowanne ciyaman da jihar Kano aiki ya karɓa a Abuja. Kaga dole kai ba Musa.
In kana wannan magana wani sai ce ina wakilanku na majalisar jiha, majalisar tarayya, su ba sa muku komai kenan?
Wakilan mu dama akan doka muka dora su, duk da dai suna ƙoƙarin su yadda ya kamata, suna raba ofa da kuma ziyarce-ziyarce da gine-gine, ba abin da ba sa yi. Sannan kuma ina so in gaya wasu fulogai namu guda biyu, akwai tsohon fulogi wadda na daɗe ina goge shi, in yi sake na ciro shi na goge shi ba zan ƙara mai da shi ba, zan mai da shi kan dutse nan ajiye. Da ya sabon fulogin ban da iya sa shi ba, shi ma na ga ya fara jan mai, shi ma in dai bai gyara ba baya bani wuta, shi ma zan mai da shi daidai in je in ajiye.
Dahiru Siniya Ƙara yake nan a jam'iyyar APC. Muleka yankin Dawakin Kudu da aka jiyo Alhaji Ula Dawaki na wasu jawabai yayin karɓar mabiya jam'iyyar APC zuwa cikin jam'iyyar PDP a mazaɓar Zogarawa da ke ƙaramar hukumar.
Masu girma Alhaji Abba na Gogo da Abdulmumin mai POS da Alhaji Abba Jagaba, mune muku barka da zuwa kuma mune muku godiya ta musamman saboda ɗaukar ɗawainiyar wannan taro da kuke yi. Wannan taro ina da matuƙar muhimmanci saboda dalili guda biyu. Na tabbata a yanzu mai girma shugaban kokas na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu Dr. Danjuma Yankatsade yana biye da wannan taro. Mai girma shugaban jam'iyya na PDP na jihar Kano yana bin wannan taro. Mai girma jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana sane da wannan taro. Saboda haka taro ne mai albarka wanda muke motsa jam'iyya, kuma ganin alkhairin da yake towa cikin wannan jam'iyya ta mu yasa ƴan uwanmu wanda daman tare muke da su na jam'iyyar APC suke dawowa gidansu. Saboda haka muna musu maraba kuma muna musu lale lale, muna tabbatar musu cewa jam'iyyar PDP tana nan da adalcinta, za ta ci gaba da adalcinta insha Allah kamar yadda kuka sani. Kowa ya san irin halin da Najeriya ta shiga. Daga ƙarshe ina fatan alheri ga wannan taro mai albarka, yadda muka haɗu Allah ka sada mu da alkhairi kuma Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Alhaji Ola Dawaki kenan guda cikin 'yan kwamitin karɓar mabiya APC zuwa cikin jam'iyyar PDP. Dama dai wasu na ganin rikicin da jam'iyyar APC Kano ke fama da shi na daga cikin abin da ke bayuwa zuwa ga sauya sheka. Ko da dai a cewar Abdulkadir Sa'idu Ƙofar Ruwa, tabbatar da wancan sulhu tamkar nama ya dafi ne kuma romo ɗanye.
Mai girma jagoran Musaddaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, kakka sake ka yadda da wannan abu da gwamnatin Likimoniya ta zo da shi. Sannan kuma ina kira ga Super Senator Bulldozer, ka biya wa 'yan adaidaita naira 5,000 da wannan gwamnati ta kakaba musu bisa zargi ma ita wannan gwamnati muna Zarginta 'yan fansho suna bin ta kuɗi, malaman bezza suna bin ta kuɗi. Ga gadan nan wannan kududdufin na likimoniya na ƙofar ruwa, shi ma an fitar da wasu biliyoyin kuɗi. Lallai lallai muna kira da EFCC, lallai lallai ta zo ta binciki wannan gwamnati, domin bisa zargi mun ji an ɗibi miliyoyi ɗaruruwa ana sa tiles a wannan.
Ana bincikan mutum dama ba tare da ya aikata wani laifi ba a Najeriya.
Bisa hujja, bisa zargi, wannan kuɗaɗen da gwamnatin likimoniya ta fitar, mu ba mu gamsu da wannan.
Ta fitar ko kuma cewa sai za ta fitar? Ai ba a fitar ba ko?
Za ta fitar, za ta fitar.
Ku bari in an fitar, in ya so sai ku zo ku yi tsokaci.
To ai wannan kududdufin, ina gaya ma, na likimoniya mu ba mu ga amfanin sa ba. Kaga dai a ƙaramar hukumar ta yake na Dala, mu ba mu ga amfanin wannan abun ba. Sannan bebe na ƙaramar hukumar Dala, muna gaya maka, ko kana kuka ko kana dariya, sai ka bar kujerar majalisar tarayya, domin baka cancanta ka wakilci al'ummar ƙaramar hukumar Dala a wannan kujera ba. Kan mazaɓu 12 na ƙaramar hukumar Dala ba wani aikace aikace da ya kawo.
Duk da 'yan ƙaramar hukumar Dalan suna yabawa da irin salon jagorancin.
Babu, ina gaya ma, babu, ina gaya ma bai cancanta ba. Kuma in Allah ya so ya yarda, majalisar tarayya za ta yi sabon ango. Sannan ƙungiyar mu ta Bida muna yi muku fatan alkhairi.
Abdulkadir Sa'idu Ƙofar Ruwa kenan a jam'iyyar APC. Kan batun dambarwar da ke faruwa a tsakar gidan jam'iyyar APC Kano dai, Honorable Sunusi Kata Madobi ya shigo da faɗin ko yanzu 'yar manuniya ta riga ta nuna game da jagorancin jam'iyyar.
Mu jiran siyasa muke gaba a siyasar jihar Kano. Na faɗa ma dugu ake a garin Madobi, Injiniya Rabiu Kwankwaso na sa kafa ne fatali ban ba, kuma zo neman mara bai zo mu haje, ko ya zo mu haje ko kai ya zo. Duk ma da yake gani a jihar Kano a siyasa shi wani ne, shi ba wani ba ne, Allah ne wani, Allah kuma shi ke ba da dama da ya ga dama. Duk wanda ake zuga suke tura, ai gwamna a jiharsa gwamna ne, mai gida a gidansa mai gida ne, ko ana so ko ba a so, Ganduje dai shine gwamnan jihar Kano. Mutane garo kuma baya yaudarar ka.
Wani ne ce shi mai girma gwamnan ba gwamna ba ne ba?
Kana magana wai da an ba mota, to ni da aka ban mota ɗaya ɗaya 10, Musa Ilyas ya ban 10, kuma dan Murtala Sule Garo ya ba mu mota da su Dan Kolo da su Aminu Black da ni kake mana hasada. Bara an gaya ma, zan zo awa ɗaya zan faɗi ma waye kai a siyasa. Dan an ba mota, Murtala Sule Garo ba shi ya ce mu je mu faɗa an ba mota ba, mu ne muka faɗa saboda alheri in an maka ka faɗa. Kuma da nake cewa a biya kansiloli kuɗi, ai ba ni zan biya su ba, ta ne mai girma gwamna a biya sababbin kansiloli tsofaffi haƙin su. Allah bai nufa an ba su ba, ni zan kwato in baya ko wannan maza baya faɗe ne na kuma ina faɗe.
Wani sai ya ce Honorable Sunusi Kata, maimakon aji ka zo kana kalamai na a samu sulu da daidaito a jam'iyyar ku, ka zo kana tono wata fitina.
Mu ga Allah muka dogara. Mota dai da kake hasada a jihar Kano, kun taɓa ba wani motar kai ko ka taɓa bani mota? Mota da Murtala Sule Garo ya bani, Allah ne ya nufa ya bani, ko ina kansila ko bana kansila, in Allah ya nufa za a bani, kuma an bani. Kuma kuɗi in Allah ya nufa a baya za a baya, Allah bai nufa ba za a baya ba, ba za a baya ba. Ba ni Sunusi Kata ne zan matsa wa gwamna ko Murtala ce dole wasu an ɗauki kuɗi an baku. Har wasu mahasada yan gaza gani kuke wa Kata gorin mota da kyashi, wai an sallame ni an bani mota. Sai da aka bani mota ko ma jihar Kano sai bakwai da kuɗi na Murtala Sule Garo, kuma ina magodiya.
Sunusi Kata Madobi kenan, ɗan siyasa a jam'iyyar APC. To ko ina matsayar uwar jam'iyya a matakin ƙasa kan wancan rikici, musamman da tsagin G7 suka zarge tamkar an yi hannu ya san na gida wajen kawo waccan takarda? Kuma kan wannan gaba teburin hangen Dala ya yi taɓin alli da shugaban kwamitin riƙon jam'iyyar na ƙasa, gwamna Mai Mala Buni, wanda daraktan yaɗa labaransa Mamman Muhammad ke bayyana mana matsayarsu game da wancan batu.
To ai sanin kowa ne a duk kwanakin nan ana nan ana tattaunawa tsakanin wayannan bangarori guda biyu, wanda kuma Allah ya sa shi mai girma gwamna Umaru Ganduje da sauran mai girma tsohon gwamna kuma sanata Ibrahim Shekarau an zauna da su an tattauna an ga menene ya kamata a yi a samu zaman lafiya, kuma da yardan Allah dai za a ci mabuli.
Akwai batun da suke na kamar wai ɓangaren su Malam Ibrahim Shekarau sun yi zargin kamar an yi musu kudindini. Me za ku ce game da haka?
To wanda yake neman sulhu kuma a ce zai yi abu wani abu na kuɗin ne, ai ba zai yiwu ba. Ka tuna fa shi gwamnan jihar Yobe ko shugaban jam'iyya har ɗora mai suna aka yi na limamin sulhu. Ashe in zai yi sulhu ne ba yadda za a yi ya ce ya samu ɓangare guda ya bibita su akan ɗaya. Kamar yadda na gaya maka, ana nan ana tattaunawa da dukkan su bangarori guda biyu. Mai tsammani ko da wasa shugaba wanda zai so ya neman sulhu kuma a ce zai gefe ɗaya fifiko akan ɗaya. In dai har za a yi haka to ba sulhu ake nema ko wani na imani a na sanin shi shugaba Mai Mala Buni ba zai taɓa yin wannan abun ba. Magana ce yana nan, ka san dama tuntuni akwai maganganu ba iyaka yadda wasu dama suna son a samu barakan nan kawai. Saboda haka a halin gaskiya ba wani magana wai wadda za a yi mutumin da ke neman sulhu kuma.
Kuma zai zo ya fifita gefe da ya bar gefe ɗaya.
Yanzu hakan ya nuna kenan za ku ƙara kirawo su a ƙara zama a teburin sulhu saboda ga waɗannan abubuwan da suka ƙara faruwa?
Ai da mu ba a gama. Abin da yake faruwa shine ran da suka amince gashi nan an yi sulhu, an daidaita komai, ai za a fita ga duniya su da bakin su za su ce to yanzu bambancin da ke tsakanin mu da dan Allah mun samu mun dinke. Duk da yardan Ubangiji kafin ba a yi convention ɗin za a sasanta wannan abubuwan duka.
Malam Mamman Muhammad, daraktan yaɗa labaran shugaban kwamitin riƙon jam'iyyar APC na ƙasa kenan, gwamna Mai Mala Buni.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Baki ɗaya kuma da haka shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala, a madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai. Ahmad Rabiu Ja'in da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.